Bari mu fara da Kamaru. Gwamnatin ta ce za ta rufe kan iyakokinta tare da dakatar da dukkan zirga-zirgar jiragen fasinjoji na dindindin. Sai kuma a Jamhuriyar Benin, wani kakakin gwamnati ya ce ƙasar na ɗaukar matakai don daƙile yaduwar cutar ta coronavirus, ciki har da dakatar da tarukan da ba su da mahimmanci. Haka kuma a Uganda, ayyukan wata babbar masana'anta na gine-ginen ƙasar ya tsaya cak sakamakon yaduwar cutar coronavirus a duniya. Bari kuma mu leƙa Morocco, makarantu da gidajen abinci sun rufe, an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama da na jiragen ruwa, kuma gwamnati ta ba da umarnin rage zirga-zirga a wani yunkurin shawo kan cutar coronavirus. Daga ƙarshe kuma a Afirka ta Kudu, wani matashi kuma mawaƙin coci a Johannesburg, Ralph Schmidt, ya ce waƙar da ya yi da an yi ta ne musamman ga masu saurare a Afirka.